An yi hukunci shekaran jiya ko? An ce wani ba shi ya ci ba, za a cire shi, kuma an ce wani wanda bai ci ba shi ne ya ci. Yara suke ta rubuce-rubuce a cikin Facebook, wallahi da yawa kafirci suke komawa. Na rantse muku da Allah. Dan haka kun ga ne muku nasiha, kai siyasa ka, kai jam'iyyar ka, kaso wanda zaka so, amma ko kar ka yadda ka fifita sansa akan yadda kake son Allah, akwai matsala. Duk wanda yake duba Facebook zai gani, dan da takaici abin ya dame ni fiye da kima. Zai ga wani bawan Allah, shi yana goyon bayan gwamnan da aka ce za a kwacewa. Za ka ga ya sa sunansa Abubakar Sharif, za a ga hotonsa a gefe. Abin da ya rubuta cewa yi, saboda an ƙwace wa gwaninsa, cewa yi: "Ni fa imani na ya fara yin rauni, na fara tunanin anya kuwa Allah da nake bautawa gaskiya ne?" A akwai abin da ya fi wannan muni, akwai abin da ya fi wannan muni. Afuwan, afuwan, idan kuma gaskiya ne, ma'ana idan Allah ɗin gaskiya ne, to gaskiya ba shi da adalci. Wallahi Allah, farkon fara kan nan ko Allah baka je da zuciyata ta mun ba, ƙarshe kasa kaiwa na yi, abin ya sa na iya kaiwa. Mu Allah ya yi mana wata falala ta mun samu dama muna iya faɗa wa mutane suna saurara. To sai na ga idan ban daure na karanta ba, sai a ƙyale mutane ai ta shiga cikin irin wannan duhu din. Sai ya ce shekara 4 kenan muna addu'a akan Allah ya bawa Abba Kabir Yusuf gwamna a Kano, amma kuma gashi har wasu azzalumai suna yin amfani da damar da suke da ita wajen ƙoƙarin ƙwace masa nasarar da ya samu. Shi wannan shine dalilin sa daren sai ɓaci, ya ce Allah ba shi da adalci. To kaga bayan Allah, a nan ku bani hankalinku. A nan mai isa ya wannan yaron, gashi matashi ɗan musulmi, musulmi ya samu kansa a wannan garari? Ya yi sakaci, shaiɗan ya saka masa son wani abu da ya fi son Allah, shi sa har me kan wannan abin ya samu tasgaro, ya ga zai iya wa Allah ma irin wannan. To wannan babban kuskure ne. Waɗannan 'yan siyasa da kake gani, in gaya maka gaskiya, an kai.